من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Jiya mun ɗauki electricity and electronic terms, yau kuma za mu ɗauki electronic component and their types. Anasir electroniyat wa anwa'uha, kayan wuta da ire-irensu. Me muke nufi da kayan wuta a nan? Bayan resistor, idan ka kalla ko a ina, ko da kuwa aikinsu da sunansu daban, ka san wannan ana kiransa fixed resistor. Za mu zo mu yi a takardar mu wancan. Wannan kuma za a ce potentiometer resistor, potentiometer. Wannan kuma fa power resistor. Duk dai menene? Resistor ne daban-daban. Idan muka zo kan capacitor, girman su daban-daban. Za ka ga wannan capacitor ne, gashi nan, za a ce ma nambansa na jiki 16 volt, 16B, ma'anansa 16 volt. In ya wuce 16 volt, inda ka sa shi zai fashe. In ya wuce 16 volt zai fashe. Amma kuma UF nasa fa 4700 UF, ma'ana 4700 microfarad. In ka je za ka ce 16 by 4 4007, 16 by 4007, sun riga sun sani. Voltage 16, microfarad 4700. Idan microfarad ɗin yayi yawa, za ka ga capacitor yana zama ƙato. Voltage ɗin kaɗan amma microfarad yana yawa. Idan voltage yayi yawa, microfarad yayi kaɗan kuma, za ka ga capacitor ƙarami, amma kuma za a ce yana iya riƙe voltage da yawa, kamar wannan. Gashi nan microfarad 120, amma voltage 400 kuma yake ɗauka. Shi ma ƙato ne. Me yasa? Voltage ɗin yayi yawa. Voltage 400, microfarad 120. Nan fa voltage 16, microfarad 4700. Wataran za ka buƙaci wannan, wataran za ka buƙaci wannan. Ga wannan kuma voltage 100 yake ɗauka duk girman sannan voltage 100, amma microfarad 2200, microfarad 2400. Wannan shi ake cewa capacitance. Voltage nasa 100, amma capacitance ɗinsa yana da microfarad 2200. Sannan za ku ga akwai resistor a capacitor ɗan ƙarami, ko kuma za mu ce ceramic. Wannan electrolytic da abin nan capacitor.
ويفرش الدرب ريحنا ونسرينا، وينفض الذل عنا والخنا أبدا.
Wannan za ku ga capacitor ne, amma kuma ɗan ƙarami haka. An ce maka 1 microfarad, 1 microfarad 25 volt. Ɗan ƙaramin nan voltage 15, voltage 15, amma microfarad 1, microfarad 1. Duk wannan capacitor ne. Wannan ma haka. Duk ana rubutawa a jikinsa. Voltage 5, voltage 50 kai, kankantan sannan voltage 50 kuma, amma kuma microfarad 4, microfarad 4.7. Wannan shi ma capacitor ne ceramic, wanda shi ba a sa shi a wutan DC sai wutan AC. Duk za mu zo mu faɗi ire-iren capacitor kala-kala a takardarmu na gaba. Sai kuma abu na gaba shine me? A inductor. Inductor ran nan mun nuna wani abu a mai waya-waya ɗin nan, wanda har muka cire a darasinmu na baya guda ɗaya.
أكبر تهليل وأدعية، والقدس تهتف للداعين آمينا.
Yanzu a cikin nan ban ɗauko ba.
قلوبهم همم مشبوبة لسبيل الله ماضونا. الله أكبر تهليل وأدعية، والقدس تهتف للداعين آمينا. فالمسلمون وملء قلوبهم همم مشبوبة لسبيل الله ماضونا. يا أمتي، يا أمتي، يا أمتي، يا أمتي، أدعوك يا أمتي فاستنهضي همما، الأقصى ما زال يدعونا، ندي على الفتية الأحرار في زمن أضحى به الحق بالخذلان منحونا، فبالجهاد بنى.
Gashi nan inductor. Inductor yana da kala daban-daban. Wani inductor kuma SMD, SMD ba za ka kalle sa a zahiri mai waya-waya ba, amma kuma inductor ne wani baki ɗan ƙarami. In muka zo kan darasin sa littafin gaba duk za mu nuna. Gashi nan inductor. Inductor wasu suna kiransa da coil, coil milab. Sannan kuma sai diode. Diode shi ma mun nuna kwanaki, muna da nau'in diode kala daban-daban, kala tirim, amma diode ɗin da aka fi sani wannan diode ɗin. Shi da Schottky diode suna da kama, duk zaka ga in ba an faɗa ma ba, ba za ka iya ganewa ba. Wannan shine diode. Diode shi ma an muka zo za mu nuna ire-irensa da yawa. Sai kuma me? Transistor. Transistor, idan aka ce transistor, shi ma yana da ire-ire wanda muka fi amfani da shi in dai a ƙananan aiki ne. Transistor BJT, bipolar junction transistor, bipolar junction transistor, transistor ɗan ƙarami.
يزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا.
Transistor ɗan ƙarami irin wannan bipolar junction transistor. Muna da kuma MOSFET. MOSFET wanda su ne wanda kayan wuta manya-manya suke amfani da shi. Duk za mu zo mu kalle su da ire-irensu. Sannan muna da voltage regulator. Voltage regulator.
أوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا وتملأ الجحف زقوما وغسلينا. لنستفيق كأهل الكهف حالتنا، أحلامنا قوتنا.
Voltage regulator.
حتى ما
Shi ma ina ga kwanaki na nuna muku.
نعشقها كأننا
Yanzu na ce zan je in duba cikin kayan nan, za mu ɓata lokaci. Yana nan kamar wannan. In ka gan shi ka kalli wannan, in ba a faɗa ma ba, ba za ka iya bambancewa tsakaninsa da transistor irin MOSFET ba. Kawai shi za ka ga an nuna ma a jikinsa, za a ce LM, sai a faɗi nambansa, sai a ce 05, ana nufin voltage 5, 010 voltage 10, 09 voltage 9. Haka ake wannan. Yadda ka kalli wannan, shi ma haka yake a cikinsa. Shi muke cewa voltage regulator. Yauwa, gashi nan, gashi nan voltage regulator. Idan kana son voltage 3, idan ka sa wa abu mai voltage 15, idan ka kawo mai voltage 3 zai baka 3, idan ka kawo mai voltage 5 zai baka 5, in ka kawo mai 9 zai baka 9. Abu na gaba bayan voltage regulator, muna da LED. Muna da LED. Menene LED? LDR, LDE kai, LDE. Galibi in ka je, na faɗa maka, in ka ce LED, in a wajen masu gyara haka ko akan hanya, za a iya fahimtar wannan ake nufi. Amma in ka je wajen wanda ya karatu, in ka ce LED, zai doki dalma na walda ya baka. Wannan ba sai dai ka faɗi sunan gundarinsa, LED, LED, light emitting diode, light emitting diode, diode mai cire wuta. Sai a ce wane kala kake so? Ja ne, fari ne, baki ne, a kore ne, blue ne, yellow ne. Akwai kala ya kai kala biyar ko kala shida. Akwai kuma mai kala kala, shi kadai ne, amma zai kunna ja, zai kunna yellow, zai kunna blue, yana da kala uku, wani mai kala biyu. Sannan akwai 5 mm, akwai 5 mm, akwai 3 mm, akwai 10 mm. Wannan 5 mm, akwai 3 wanda bai kai wannan ba, akwai kuma 8 mm. Light emitting diode, light emitting diode. Abu na gaba sai transformer. Transformer rannan na nuna muku transformer a jikin nan ma. Wannan gashi nan, shi ma transformer ne, nau'i na transformer, amma an fi kiransa da me? Ana kiransa chopper, chopper, chopper transformer. Chopper transformer ne wannan shi ma a jikin Cajin waya irin na zamani, su ba sa cin wuta, chopper baya cin wuta sosai. Za ka ga yawancin kayan wuta kanana da shi ake amfani. Transformer ne, amma ana kiransa menene? Chopper transformer. Shi ma akwai input, akwai primary, akwai secondary, sai dai chopper yana da kafafuwa da yawa. Kwanaki na nuna muku babban transformer haka. Bayan transformer muna da menene? Integrated circuit. Integrated circuit, IC. IC a jikin kayan wuta, babu kayan wuta da wuya ka samu wani kayan wuta wanda babu IC a jiki. Yanzu wannan mai kafa da yawa na tsakiyar nan shine IC. Wannan mai kafafu da yawa yana nan, gashi nan a tsakanin nan, shi ake cewa IC. IC, integrated circuit. IC yawanci za ka same shi yana da kafa da yawa. Yawa, gashi nan IC 555 timer IC, kafa takwas, nan kafa huɗu, nan kafa huɗu. Wani IC ma za ka ga yana da kafa 20, 30, 50. Shi wani IC ma kwata-kwata kafansa ana kiransa spider IC, kamar a irin kafan da gizo-gizo yake da shi ko kafan tautau, yana da kafafuwa da yawa wanda in ba da na'ura ba ko kamfani ba, mutum haka ba zai tayar da shi ya canza ko ya auna shi ba. Bayan IC muna da menene? Fuse. Fuse kuma shine muka ce dukkan wani kayan wuta wanda galibi in aka irin na su transformer, amma akwai ƙananan sa, idan aka sa, idan maimakon kayan wutan ya lalace, fuse sai ya yanke. Wannan fuse da ake sa su mota ko a jikin su inverter ko kuma a jikin manya-manyan kayan wuta, za ka ga wani yana wannan yanzu 10 amp, idan ka sa lokacin da wuta ya yawa sai ya tsinke. Gashi tsakiyar nan ya nuna alama ya tsinke. In mun ɗauki multimeter muka auna, sai mu ga baya reading. Akwai fuse na cartridge irin wannan wanda yake cikin kwalba. In ka dubi tsakiyar nan ya ƙone, ya tsinke, fuse ɗin baya aiki. Muna da fuse kala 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 daban-daban. Bayan fuse kuma muna da menene? Muna da relay. Relay, almuragil, abin da za ku ji a cikin su firiji ko a jikin stabilizer, in an ɗauke wuta ko an taɓa yana ket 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 ket, zai dinga kunna ya kashe. Relay akwai babba, akwai ƙarami, akwai na DC, akwai na AC. Wannan yana ɗaukan, yana aiki da 12 volt, 12 volt AC, 12 volt AC, a DC kai, 12 volt DC. In ka sa sama da 12 volt zai ƙone, kuma zai iya ɗaukan abu mai amp 10, zai iya ɗaukan lodi mai amp 10. Ana kiransa relay. Muna da kala daban-daban. Wannan ma relay ne, gashi nan. Yawanci suna da kafa biyar, akwai mai sama da haka, akwai mai skeleton kana kallon jikinsa, akwai wanda kuma ba skeleton ba. Bayan relay muna da menene? Motor, moto. Yanzu gashi nan na manta na cire, amma na bari na dawo. Moto, dukkan wani abin da kaga yana wainuwa, yana wainuwa. Wannan ma za a ce masa moto na fankan nan. Menene a ciki nan? Farfela, propeller da turanci, propeller, Bahaushe zai ce farfela. To a cikin nan akwai moto. Moto din shine yake waina wannan fankan da kake ganin nan. Kawai gidan ne aka sa, an ka cire akwai moto a ciki. Dukkan wani abin da ka sa mar wannan yana da waya da mayan ƙarfe yake aiki, zai waina shi, ake cewa moto. Moto abu mai wainuwa. A jikin e-bike wanda muke hawa za a ce motonsa 24 volt, motonsa 36 volt, motonsa kaza. Wannan moton kuma 12 volt. Akwai moto mai 5 volt, akwai 24 volt. Haka yake moto. Moto abu mai wainuwa irin wannan a jikin DVD ko a jikin VCD ko a jikin rediyo akwai moto, a cikin kwamfuta, a cikin printer, wanda yake waina abubuwa su ake cewa moto. Duk in muka zo aikace, gashi a nan ma a cikin fankan nan akwai moto. In ka fasa nan za ka ɗauki moton naka ka yi aiki da shi. Bayan moto kuma muna da switch. Switch, dukkan wani abin da za ka kashe ko ka kunna kawai switch. Wannan shi ma switch ne, wannan shi ma switch ne, duk da sunansu.
In muka zo mu na gaba, kowanne muka ɗauka aikace. Wannan shi ma menene? Switch ne. Wannan shi ma switch ne, sai dai switch ɗin kala-kala, kowanne da aikinsa. Wannan ma switch ne, ba da hannu ana kashe shi ne da abin nan ba, hannu. In na zo na yi masa haka, in ya gani kawai sai ya kashe. In na zo na yi masa haka, zai kunna. Shi ma switch ne da yake amfani da sensor. Switch ne mai sensor. Wani switch ɗin ba in kai masa ka yi ji ƙara zai ɗauke. Wani switch ɗin in ya ga haske, kamar yadda na baku aikin can. Wani switch ɗin kuma in ya ga hannu. Wani switch ɗin ya kalli jikin mutum, infrared. Duk sunansu switch. Bayan switch kuma muna da circuit breaker. Circuit breaker, wannan switch ne amma circuit breaker a jikin su stabilizer ko manya-manyan kayan wuta. Lokacin da kayan wuta yana samun matsala, zai kashe kansa da kansa, sai dai ka zo ka sake kunnawa. Daga ya samu matsala kawai zai kashe, ba sai ka zo ka kashe ba. Circuit breaker ko a gida ma akwai, wajen mita galibi inda ake sa wannan. Da lokacin da ake jan wuta da tsari, ba irin na yanzu kowa zai je ja wuta ba control ba. Za ka ga akwai circuit breaker. Wutan gidan yana samun matsala, ba za ku samu gobara ko ƙonin abu ba, circuit breaker sai ya kashe kansa. A jikin janareto ma akwai wani na dannawa ne, yana samun matsala sai danna kansa ya kashe. Janareton yana aiki amma ba zai cire wuta ba, sai ka zo ka sake danna zai sake kunnawa. Ana kiransa circuit breaker. Circuit breaker. Abu na gaba sai menene? Sensor. Sensor, abinda a zamani yanzu dukkan wasu abubuwa Bature ya mayar sensor. Kamar wannan abin da na faɗa switch ne, amma an mayar da shi na sensor. Switch ne na sensor na hannu. Inda kake kallon wannan idon shine sensor ɗin. Idan na zo na yi masa haka, in ya ji hannuna kawai sai ya kashe, sai ya daina aiki. In wuta ne ina so in kunna, kawai in na zo na yi masa haka ya kalli hannuna kawai sai ya kunna. Ana kiransa me? Sensor. Idan motoci ne na zamani, duk mukullinsu akwai sensor. In ka ɗauki mukullin wani mota ka zo ka sa, akwai sensor da zai ce mar wannan ba mukullinsa ba ne. Idan ka dame shi kamar ɗa, zai kona motan ko zai kona wani abu a cikin motan. Bature ya ce ga sensonsa, sai ya zo ya ji sensonsa. Kamar a waya muna da sensor a bayan wanda ake sa thumbprint. Idan na sa hannuna ya ji wannan hannun nawa, zane-zanen hannu kowa a duniya nasa daban ne. Mutanen duniyan nan gaba ɗaya ba wanda hannunsa ya zama iri ɗaya. Kowa a duniya zanen da kake gani yanzu hannuna akwai bakin mai zane, kowa akwai a hannunsa nasa. Kowa a duniyan nan, mutanen duniya tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshe, kowa zanensa daban. Ba wanda za a iya kawo mutum kala biyu, mutum biyu a ce zanen hannunsu ɗaya. Shi yasa Bature in ya zo ya riga ya gane. Kai ka karanta Alkur'ani baka gane ba, shi kuma ya zo ya auna ya gane. Allah ya ce: "Wala uqsimu bin nafsil lawwama, ayasabul insanu an lam najma izama izama, bala qadirina ala an nusawwiya banana." Har kan yatsanka banana, wannan kan yatsan gaba ɗaya na kowa daban ne, na kowa daban. Allah ya ce in kana mamakin yadda nake tayar da mutum ranar tashin alkiyama, mutanen duniyan nan dukan na tayar da su, kowa zan ɗauki kan yatsansa da fatansa, na san nawa ne, zan sa masa ya tashi. Ba wanda za a manta a ce na babansa aka samar ko na kaninsa ko wani abu. Zunzurutun Allah ya yi abin daban-daban kuma ya san na kowa. Mutanen duniya biliyoyi, triliyon, an yi ta haifa an mutu. Allah ya ce duk na sani, ranar tashin alkiyama ina tayarwa zan sa kowa nashi. To Bature da ya gane haka, in za ka je ka yi wani abu, abin akwai security, ko a makaranta za a ce sa hannu, za ka yi haka, in ya ɗauki foton shi kenan. Ko bayan shekara 1000 in za ka zo ka yi wani abu, za a ce zo ka yi thumbprint. Kana sawa sensor zai ce wannan wane ne. Kana sawa zai ce wannan shi ne ko ba shi ba ne, saboda babu wani wanda yake da irin hannunka, kai kadai ne a duniya. Kuma har tashin alkiyama ba irinka, kai kadai ne. Kana sawa zai gane. Wata ran ma ana so abin da yawa, an ka sa wannan za a ce sa wannan ma, a sake sa, sa wannan ma, duk an ɗauka. Duk lokacin da ka zo ka ce za ka yi wani ariya, kana sawa za a ce wannan kai ne ko ba kai ba ne. To duk aikin menene? Sensor. In a mukulli ne kana sawa, sensor zai ce shi ne ko ba shi ba ne. Sola da muke amfani sensor ne, zai ɗauko zafin ranan, sensor sai ya ji abubuwan da Bature ya yi, sai ya juya shi.
Ya mayar da shi wuta. Sensor, abubuwa masu sensor suna da yawa. Hatta wannan fankan da yanzu na nuna muku, menene shi ma? Sensor. Shi yasa na fasa ɗaya ka gani, za ka gan kawai na a cikin nan akwai wani abu mai kafa uku, sensor mai kafa uku a nan wajen, a nan wajen. Idan wannan sensor lokacin da ya mutu, idan ka sa batir ma sai ka ga ba zai aiki ba, ko yana aiki yana tsaya, ko yana girr ba zai tafi ba. Sensor ya ce masa a'a, yanzu ba ba sa umarni. Kan ka ɗauko wuta, sensor zai ba da umarni ya faɗa mayan ƙarfe, mayan ƙarfe ya faɗa jan waya, sannan ya juya. To sensor ya mutu, sai ka buɗe ka canza sensor nan. Haka keke da muke hawa, e-bike da sauransu, yana da sensor. Lokacin da ya mutu sai ka ga batir ɗin yayi full baya tafiya, in ka murɗa totir yana kaza, ya rikice. To wanda ya san kan sensor, yanzu wannan da kake gani zan yi gyaran 10,000 da shi ba mamaki. Yanzu za a kawo min e-bike, keke mai tafiya da batir, a ce baya aiki. Idan na duba, ashe sensor ne ya mutu. Sensor nan kuma in ka je babban layi wajen masu wuta ba za ka samu ba. To ni na san inda ake samun sensor. Yanzu wannan ba mamaki a jefe akan hanya, sai in cire sensor nan aje, na san namban. Ana kawa na e-bike in na buɗe, wanda bai sani ba zai je wajen inda ake wiring a buɗe hub din, a yi masa sabon naɗi, a yi kaza, yi ta kashe kuɗi, ashe matsala ne kawai na sensor. Ni kuma ina zuwa zan cire sensor nan in buɗe, in sa in lika, sai in hada. Gashi nan abin da a jefe akan hanya sensor ne kadai, amma sai ka je ka kashe 20,000, 30,000 bai tashi ba. Bature ya mayar da komai yanzu ya zama me? Ya zama sensor. Komai zaga na zamani an riga an mayar da shi sensor. Yana jin abubuwa yana aiki, yana jin abubuwa yana aiki. To wayannan abubuwa guda 15 ɗin, yanzu wannan gashi nan board na power bank ya mutu mun cire. Za ku ga nan wajen ga sensor. Za ka ce wannan mai amfani shi? In ka yanke ka jefar ma, za ka ga power bank ɗin yana aiki, amma mai aikinsa sensor, sensor thermistor. In ka zo ka sa shi a jikin batir ɗin power bank, sai ka ɗaura, sai ka sa ka rufe. Lokacin da kana aiki da power bank ɗin yayi zafi, yayi zafi, kar ya je ko ka sa a wuta ba control, yayi zafi, yayi caji, yayi full, wani abu ya lalace a nan, wutan ba control, sensor nan zai ce a yanzu ya isa, ka kashe kanka, sai ya kashe, ba zai aiki ba. Wannan abin shi kadai zai faɗa nan, sai ya ce to ka kashe. In ka sa caji ba zai ba, in ka ce za ka caja waya ba zai ba. Sensor nan ya ce a kashe. Sai bayan wani lokaci za a ce in ka huta ka sake kunnawa, bayan minti 30 ko 40 sai ya kunna. Irin motocin zamani da yawa da kayan zamani, wata ran za ka zo ka kunna kawai sai ka ga ya ke tashi. Ko janareto za ka zo ka kunna ko ka buga ka ja ka ja. Yanzu janareto da nake sa, wanda nake aiki da shi a jikin keken nan, za ka yi ta ja, za ka yi ta ja, ba zai tashi ba. Ashe sensor ne ya faɗa mar kar ka tashi. Me ya faru? Yanzu ana zafi, ko kuma bakin man ka yayi zafi, ko bakin man yayi kaɗan, ko bakin man ya mutu, sensor zai ce kar ka tashi. Irin wanda ba su yi karatun electronic ban aka kai musu gyara, za su kunce igiyan ko su yanke su bari, sai su ce ai wannan abun bai da amfani, kawai bature ya sa ne, baya aikin komai. Bature shi ba mahaukaci ba ne. Ko kara kaga ko tsakuwa kaga ya ɗauka ya ajiye a nan, akwai aikinsa. Kar ka ce ba aiki. Yanzu wannan kana gani wani abu ne ɗigo kamar wani kwalta, wani zai ce a wannan fa ba aikinsa, sai cire ya jefar. Akwai aikinsa. A jikin janareto in an kai musu sabo ko sabis, za su cire su bari, sai a ce wannan fa ba wani aikinsa, wahala zai baka. Ashe shi bature ya sani in baka bar wannan abin sensor ba, wataran janareton ka zai buga injin din, sai dai ka canza sabon inji. Amma in akwai sensor, matsala yana faruwa, ka zo ta da janareto sai ce ba zai tashi ba. In kai bugawan duniyan nan ba zai tashi ba. Me yake so? Za a ce ka je ka karanta manual nashi. Za a ce to bakin man san ya mutu, sensor zai kashe kansa kaza. In ya samu matsala, sensor nan zai ɗauke. In ya ɗauki zafi digiri kaza, sensor nan zai. Kana karanta in ka zo sai ka gani. In mota ne, za a ce ka bari. Yanzu mashin din da nake hawan nan, za ku ga wata ran zai yi zafi ba zai tashi ba. Me yasa? Idan ka bari ya huta, ya ɗauki zafi sosai, in ka kunna sai tashi. Duk menene? Akwai sensor. To wayannan abubuwa 15, musamman sensor mun bar shi a ƙarshe saboda shine abubuwan zamani, duk za mu yi magana a kansu a takardanmu na gaba. In muka ɗauki resistor, za mu daɗe muna magana a kansa. In muka zo transformer, in muka zo diode, in muka zo kaza, haka za mu yi su gaba ɗaya har mu zo mu gama. Gobe Allah ya kai mu za mu ɗauki ɓangaren nan, ko kuma yanzu ma ya kamata dai mu haɗa. Me yasa za mu haɗa? Ina so a zo a tsaya nan. Important Tools and component for EE student and electronic amateur. Al'adawatul muhimma li talabatil handasa, handasatil kahraba wa huwatil elektroniya. Wanda suke important tools, abubuwa masu mahimmanci. Idan kana da shi yana da muhimmanci, idan ba ka da shi ba za a ce dole ba, amma yana da kyau a matsayinka na injiniya ko kuma amateur wanda kake son abu. Kai ba injiniya ba ne, ba kai karatu ba, amma kana da karambani, kana son electronic. A cikin yara akwai wani zaka ga shi yana da karambani, zai gyara wani abu, zai hada wani abu, amma ba karatu ya ba. To irinsu yana da kyau a ce kana da irin wannan in kana da dama. Sai muka ce na farko storage box. Storage box ba komai ba ne muke nufi da storage box irin wannan. Kaga yanzu na zuba komai na a ciki, in na tashi wayan nan tarukucan kuna ganin abubuwa ne tirim a cikin nan kanana kanana. Da ba an da wannan, wataran abubuwa na da yawa za su bata. Akwai na bature gashi na yanzu wanda resistor yake ciki, akwai wanda kuma za ku ga gida kashi kashi kashi, nan za ka zuba kaza, nan yanzu resistor nan duk da namban sa na san akwai resistor kaza a cikin nan, akwai kaza, akwai kaza. In ba za ka iya samun na bature ba, za ka je kasuwa kawai ka sayo box haka, roba ɗin nan ba zai wuce 150, 200 ba, sai ka zo ka ɗura kayanka a ciki. Duk lokacin da ka buɗe sai ka yi amfani da shi. Bature yana so ya zama kana da wani akwatin da za ka zuba kayan aiki, ba a so ka zuba kayan aikin ka ka yi bata. Shine menene? Alhafiza. Na biyu breadboard, ya zama kana da breadboard, akwai babba akwai ƙarami. Yanzu wannan breadboard guda huɗu ne a haɗe, zan rarraba shi ja da bulu da kaza kanana, zan yi duk abin da na ga dama da shi. Za ku ga wannan ma breadboard ne, ko kuma ana kiransa project board. Zan yi duk abin da nake so, idan abin ya yi sai in cire in zo in ɗaura prototype. Wannan kuma za ka sa ka walda, wannan za ka sa ka walda, wannan ba walda. Akwai babba fari dogo wanda kwanaki nake muku abubuwa a kai. To in dai kana electronic, ka tabbatar ko da wannan ne ɗan ƙarami kana da shi. In ka tashi gwada abu ba sai ka je ka yi walda ba, a kai za ka gwada, in yayi sai ka cire ka sa inda za ka sa ka walda. Ana kiransa breadboard. Abu na biyu shine menene? Multimeter. Abu na uku, mun nuna muku multimeter da aikinsa. In dai kana so ka koyi gyara da karambanin kayan wuta, ka tabbatar kana da multimeter. In ba haka ba za ka zo ka kona abin 100,000. In gyaran mota kake, musamman irin mota na zamani, kai ka je ka koyi makanikanci, wata ran za ka maka mota mai sensor, wata ran za ka maka mota mai sensor, ka zo ka yi karambani ba multimeter, za ku sha bulala fa masu surutun nan. Za ka zo ka ɗauko a abin nan ɗin da ba ka ɗauko wani waya, ka zo ka ce bari in gwada, ka hada, an ce do not short circuit, sai ka je ka hada, sai wayarin nasa ya ƙone. Za a ce maka to wannan motan fa miliyon 20 aka siyo sa, kai kuma yanzu ka kona abu kaza. Sai a zo a sayar da gidanku ko a kama babanka ko a yi wani abu. A gyaran da bai wuce a baka 10,000 ba, za a je a biya miliyon 1. Me yasa? Saboda kai abin da jahilci. Amma wanda yake da mita, akalla mita, ba za ka yi barna ba. Balle yanzu akwai kwamfuta kanana da bature yayi, kawai za ka zo ka buɗe mota, akwai wajen sawa, sai ka soka. In ka soka, ka sa model ɗin motan, ka sa wannan, kana danna zai ce hanya kaza ya samu matsala, layi kaza ne kaza, kaza za ka gyara, kaza za ka duba. Wani ma programming ne, ka sa ka yi formatting ɗin abin, ka sake sawa. Wani abubuwa tirin bature ya yi, ana cewa sai an sa motar nan a kwamfuta. Ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai in kana da kuɗi ka sai abin, an nuna ma yadda ake yi, kawai za ka zo ka yi ba tare da ka yi barna ba. Wani wanda zai yi shekara ya kasa gyara wannan abin, kai za ka gyara shi a cikin minti 10. Yanzu kuna gani ana zuwa mana da keke mai batir, za a je a ce an kai sa Kano, an kai sa Lagos, an yi kaza, a nan za a kawo, sai ka ga mu ce an jima zo ka ɗauka, gobe sai ka zo ka ɗauka. Matukar ba karatu ba ne zai hada ni, ina da kayan aiki wanda zan sa in duba, kawai ina ganin abu kaza za a gyara a baka. To sai ya zama kana da instrumentation, instrument, kayan aune-aune. To ya zama kana da multimeter, yana da kyau ya zama kana da LCR meter, shi ma mun nuna maka jiya. Ya zama kana da batir holder, batir holder, batir folder, kwanaki shi ma mun ba ku. Idan Idan aka ce battery holder, gashi nan, wannan mai biyu, akwai mai ɗaya, akwai mai fudu, akwai mai kaza. Za ka sa batir a ciki ba tare da ka walda batir ɗin ko ka sha wahala ba, ka yi aiki da shi. Ya zama kai kana da irin wannan abubuwan a matsayinka na mai yin aikin electronic kanana. Bayan haka muna da menene? Alligator clip. Alligator clip, clip mai bakin kada, wanda za ku ga gashi a nan akwai mai ɗaya. Za ku ga na sa igiya. In mai inda za ka sa a positive, sai ka sa mar jan igiya don ka gane. Inda za ka sa negative, sai ka sa bakin igiya. Alligator clip, in na tashi yin wani abu, kawai za ka soka ka yi wannan ka gama. Kai za ka sa wayanka da ya dace ka yi amfani. Yana da kyau a ce kana da helping hand. Helping hand shi ma yanzu gashi ban fito da shi ba, wanda abin da nake sa in zan yi walda, wanda nake cire a nan, ni na wani hadawa ne. Akwai na bature wanda akwai wuta a jiki, akwai komai, zaka dinga sa abubuwa, zaka kalli fotonsa a gaba. Ga in nace yanzu zan ɗauko, za mu bata lokaci. Helping hand, abin da zai taimaka ma kana so ka walda resistor nan da wani abu, in za ka rike da hannu ba za ka ji daɗinsa ba, ko zai yi zafi, ko kuma inda za ka zo ka hada da wani abu hannunka ɗaya ba zai ba, sai ka sa shi ya rike maka, sai ka yi walda. Wannan abin ya zama kana da shi in so samu ne. Sai kuma menene? Jumper wire. Jumper wire muna da kala-kala. In muka tashi walda, za ku ga muna cirewa mai baki da fari ko kuma mai kai irin wannan, duk ya zama kana da shi. Idan ta gagara, ko da irin wanda ake cirewa a cikin waya na telefon da su waya wanda ake yin wannan na a telecom irinsa, gashi wanda nake yayyankawa. Ya zama dai kana da jumper wire wanda za ka dinga sossokawa a jikin nan, kana aiki da shi kuma kana walde-walde da shi. Bayan haka, bayan jumper wire, muna da 9 volt. 9 volt battery, ya zama kana da 9 volt da kuma clip nasa kamar haka. Ka tabbatar kana da 9 volt, in ka tashi gwaje-gwaje kana abubuwan ka da shi da kuma clip ɗin nan. In ya mutu za ka yi caji, in ya ɗan yi sauka za ka yi caji, akwai cajinsa, za ka yi amfani da shi. Bayan 9 volt, ya zama kana da 3.7 volt lithium battery wanda muke 18650, ya zama shi ma kana da shi, saboda wata ran za ka buƙace sa. Kuma yawa ko na waya, in ya zama baka da irin na cikin kwamfuta, na cikin laptop, ko da irin na waya ne, duk girman su ɗaya, 3.7 ne. A nan ban fito da su ba, ka sa ka yi amfani da shi. Bayan wannan kuma ba abu na ƙarshe na 10, ya zama kana da soldering iron. Soldering iron da kuma lead wire. In an ce soldering iron, wanda muke walda da shi, yanzu gashi ban fito da shi ba, ba mu da wannan, duk mun nuna a baya. Da kuma lead wire. Lead wire, dalman da ake walda da shi, gashi nan, akwai original. In kai dan koyo ne, kar ka sai irin wannan local din. Wannan local din, akwai original wanda nake amfani da shi din can, wanda nake cire a fari babban nan, akwai ƙaramin sa, akwai babba, ya zama kana da shi. Abu na ƙarshe na 11, sai muka ce 5 to 10 different color LED. Ya zama kana da 5 zuwa 10 LED kala ɗaya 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 guda 10, ya zama akwai ja a ciki, akwai kore, akwai blue, ya zama dai akalla kana da LED guda 10. 5 to 10 different value of resistor, ya zama kana da resistor kala daban-daban kamar guda 10, capacitor kala daban-daban guda 10, diode guda 10, bipolar transistor ya zama kana da daban-daban kamar guda 5 zuwa 10. Wayannan duka ya zama akwai a cikin jakanka, a cikin wannan box din naka, zai taimaka maka ta wajen koyon electronic. To idan muka zo insha Allah a darasi na gaba, za mu dubi wayannan fotunan da wayannan abubuwan. Amma yanzu a taƙaice, wayannan su ne abin da ya kamata a matsayinka na mai karatun electronic ko kuma huwa ka san shi. Za mu dakata a nan, za mu zo yanzu mu dubi hoton kafin mu tashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
في جوانحنا ويفرش الدرب.